Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana Sidranians, Pioneers, barkanmu da warhaka. Ina fata kowa da kowa suna cikin ƙoshin lafiya. So Allah Ubangiji ya sa haka. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana, ya ibada, azumi? Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Amin ya hayyu ya qayyum. So alhamdulillah, update ya sauka, update ya riga ya sauka tun wajen ƙarfe 2:48, wanda mun hau kan blockchain ɗin Sidra, mun riga mun ga abin da ya faru. So alhamdulillah, alhamdulillah, already dama an riga an yi bayani, an yi magana akan cewar za a yi burning a cikin wannan satin. So alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da zamu cewa Allah shi godiya. So yau an yi burning na Sidra wanda ya kai adadi da yawa gaskiya, wajen miliyan 120 aka yi burning. So yanzu zan yi muku bayanin daga yau dai, yau February 21 ga watan February 2026, wanda shine daidai da lokacin da aka yi burning ɗin nan. An yi burning ƙarfe 2 da minti 48 da sakan 58 AM na rana kenan. An yi burning, confirming din, confirmation within 2 second, an tura ya sauka a 2 second. Kun ga blockchain tana aiki sharp sharp, wanda da gudu take aiki sosai da sosai, wanda kun ga me hakan yake nuna mutane? An ƙara blockchain ɗin sauri domin menene? Ana so za a ɗora mata wani nauyi wanda za ta ɗauka nan kusa insha Allahu rabbi, wanda kun san sun yi magana sun ce idan har dai sun riga sun yi burning a wannan satin, su za su yi magana kuma akan listing da sauran abubuwa, wanda alhamdulillah yanzu to an riga probably din ta riga ta tabbata. Suna cewa wani probably, so an riga an yi burning yau da misalin ƙarfe 2, wanda za ku ga na turo muku screenshot gashi nan a sama. Za ku ga total amount na Sidran gabaki ɗaya da ya zamanto wanda yake market cap, wanda yake circulating supply kenan, circulating supply wanda yake a hannun mutane, wanda zan iya tura maka, turo mu, wanda yake hannun mutane daidai ya kasance biliyan 4 da miliyan 827 da dubu ɗari biyar da tamanin da biyu da ɗari takwas da talatin da shida. Wannan shine total supply wanda ya zamanto shine yake circulating a hannun mutane, wanda yake kan blockchain na Sidra kenan, wanda gabaki ɗayansa wanda shine market cap. Wanda mu sani a nan gurin mutane za su ji ana maganar market cap kasin, ba maganar dala muke a nan ba, an riga an wuce lissafin dala. Yan uwa, wannan era tamu babu maganar dala a ciki, a'a, magana ake ta Sidra. Sidra shine zai zo ya replacing din dala. Kun gani maganar da muke faɗa muku tun a baya, ana maganar lokacin da Sidra suka zamanto cewar sun taho da shi ne menene da fuska wacce ya taho da fuskar currency. To kun ga a yanzu wannan abin shine yake ƙara tabbatar muku da cewa Sidra is a currency, is a digital currency, is not a menene, a digital asset, but ta bayan fage kawai sun yi amfani da digital asset ne domin menene? A bagarar da waɗanda ake so a bagarar. Kun san harkar nan sai da ɓadda bani. So kun ga a nan gurin a zahiranci update ɗin nan me yake nuna muku? Market cap na Sidra gabaki ɗaya an akwai 4 billion. To a cikin 4 billion ɗin nan za a cire 2.5%, wanda wannan 2.5% din shine za a cire shi, za a yi burning ɗinsa, wanda ana za a fitar da zakka kenan, wanda ita ce zakka wacce za a fitar da ita a shekara, duk shekara ana fitarwa, wanda wannan shine yake ba da damar cewar idan an fitar da ita ya zama na cewar coins din ya zama ya ƙara zama scarce, ya ƙara ya an samu mai da scarcity, ya ƙara zama scarce, is too scarce, domin wanda yake hannun mutane zai ƙara daraja, na hannunmu zai ƙara daraja sakamakon an ƙone wani supply daga ciki, an fitar da wani daga cikin gasar. Misali shine yanzu akwai wallet da ake kirkira wadda wannan wallet din ba ta da passphrase, ba ta da kawai passphrase din ba ma a san ina yake ba, kawai an kirkire ta ne domin burning. Duk abin da aka je aka zuba shi a nan gurin, to fa ya riga ya tafi har abadan abadina, ba za a iya dawo da shi ba. Halmar Jafarin ba zai iya, har shi ba zai iya zuwa ya ce zai buɗe wallet ɗin ba, saboda wallet sai babu mu. Kamar misali ka je ka siyo mukulli ne, mukullin kuma kwaɗan ka zo ka datse guri da shi, ɗan mukullin ka je ka wurga shi a cikin teku. To kamar haka ne ita wannan wallet ɗin. Kun ga wannan gurin ba za a taɓa iya shigarsa ba, wanda kuma in dai ba nan mukullin aka zo aka saka ba, ba zai taɓa buɗuwa ba. In ba ku misali da passphrase na Pi Network. Passphrase ɗin mutum na Pi Network akwai kalmomi guda 24, wanda a cikin kalmomi guda 24 ɗin nan idan kai missing ɗin word guda ɗaya ko kuma kai missing ɗin spelling na harafi guda ɗaya, wallet ɗinka ba za ta taɓa buɗuwa ba. To wannan coins ɗin naka da yake ciki.
Ya fita daga cikin menene? Kawai ya fita daga cikin circulating supply. To daidai da haka ne wannan, kusan haka ne za a yi burning. Ita kuma wallet ɗin kawai ana ƙirƙirar ta saboda haka ne. To duk shekara ana yin burning. Wannan shekarar aka zo aka ce za a yi burning ɗin 2.5% wanda yake cikin 4 billion and 800 and something something, wanda a yanzu a cikin biliyan 4 da dubu ɗari da miliyan 827 da dubu ɗari biyar da tamanin da biyu da ɗari takwas da talatin da shida, idan aka ce za a cire 2.5%, shine za mu buga shi. Misali mun buga shi a haka, supply din za mu ce divide by 100. Kowa zai iya gwada buga a calculator ya gani domin ya ga shin ya fitan mai daidai lissafin. Za a ce saboda yanda suka bi tsarin bugawarsu daban, mu ma yanda muka bi tsarin bugawar mu daban. Kun san yanda mathematics yake, yauwa, statistic ne wannan, lissafin statistic ne da sauran abubuwa. Gabaki ɗaya market cap ɗin mu ce mai divide by 100, za mu raba shi gida 100. Idan muka raba shi gida 100, abin da zai bamu shine zai bamu 48 million, zai bamu 48 million 225,828.36 zai bamu wannan, wanda shine wannan lissafin shine wanda ya kasance 1%, 1% na cikin circulating supply, ko kuma in ce market cap shine. Don haka idan muka yi haka zai bamu daidai da hakan. Yana bamu daidai da hakan, sai mu ce times 2.5. Kun ga 1%, sai mu ce mai times 2.5%, wanda shine zai bamu is equals to miliyan 122, a miliyan 120 da dubu ɗari takwas da dubu ɗari takwas da tamanin da tara da ɗari biyar da saba'in zai ba mu daidai point 9 approximately. Sai mu ce point, sai mu cire wannan 9 din mu dawo da ita 1. Kun ga shine zai ba mu 50 ai 571 a statistic kenan. Da haka yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, abubuwa suna ƙara matsowa gab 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 da gab, wanda kun ga time to time yanzu ana samun update masu daɗi daga cikin tafiyar Sidra. Da haka yan uwa, mu dai ba za mu gajiya da gaya muku cewar ku yi holding ɗin Sidra ɗinku ba, ku riƙe Sidra ɗinku, ku kankame a barku, ku daina fitowa da ita kuna sayarwa. The most important a cikin tafiyar wannan project shine ku je ku yi investing, ku je ku yi contributing, ku je ku yi contributing, ku je ku siya hannun jari, ku saka hannun jari a project saboda gobe, saboda future ƴaƴanka, iyalanka da sauran. Saboda mu ma fara yau, yana da kyau ma mutane ma fa su ma fa gane wani abu. Ka ma ɗauki kanka da daraja, ka darajta kanka. Kar ka ga kawai ana ce maka dan mining ko kuma kana yin mining ka ɗauki kanka wai kawai wannan kana yin abu ne wai ko in ta yi kyau rijiya, in ba ta yi kyau ba menene something masai. No, ba wannan ake muku bayani ba a nan gurin. Ka ɗauki kanka cewar kai da kai ake gina wa duniya sabon tattalin arziki na duniya. Shine malam, shine magana. Da kai ake gina sabon economic na duniya. Don haka kai mai daraja ne. Ka ɗauki kanka mai daraja, ka kimanta kanka kamar yadda Allah ya ɗauki ka mai daraja da kima, ya ɗauki wannan gwalagwalai ya ɗauka ya baka a hannunka. To amma baka darajta kanka, to ta yaya za a yi maka gane muhimmancin abin da kake da shi? Mutum kawai mu gane cewar mu yi respecting ɗin kanmu, muna yin abu mai muhimmanci, mu yi addu'a. Wannan wata ne mai albarka da kima da daraja a cikin watanni, wanda ya zamanto wata ne mai ɗimbin albarkatu da darajoji a cikinsa. To wata ne na karɓar addu'an bayi. Don haka mu zage sosai mu yi addu'a, Allah Ubangiji ya riƙo da hannunmu abubuwan da muke da shi, Allah Ubangiji ya kare mu da karewarsa, ya ba mu ikon kula da 'yan uwanmu, ya ba mu ikon cin abin da muka tara cikin sauƙi, cikin salama. Mu gane wannan arziki ne muka same shi wanda za mu ci cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba kamar irin wasu kun san dai ya ne lamarin. Don haka a nan gurin nake cewa mutane mu holding ɗin Sidra ɗin mu sosai da sosai, mu je mu contribution ga kamfanonuwa nan a lot, kamar misali irin Contin Agriculture and Financial Technology, kamfanin mu na harkar noma da kiwo da sauran abubuwa. Wannan kamfanin mutane naku ne, namu ne. Mu je mu contributing sosai, mu je mu contributing, wanda yanzu mun samu a lot of communities wanda sun yi mana contribution. Muna matukar godiya kuma muna matukar alfahari da ku. Project ɗin Content Agriculture and Financial Technology naku ne, namu ne, domin Afirka, domin Najeriya, domin arewacin Najeriya.
Mun zo ne domin mission ɗinmu da vision ɗinmu mu ga cewar wannan Quantum Agricultural and Financial Technology ya shiga ma inda ba a tunani a doron duniya, saboda ba wai abu ne wai na iya Afirka ko kuma na iya Najeriya ba, a'a, duk duniya ne. Mutane da yawa, China, Vietnam, Bangladesh, Iran, duk Pakistan, muna da mutane sosai waɗanda sun yi mana contribution. Sannan kuma muna da core team daga mabambantan ƙasashe, wanda kuma mutane da yawa su ne mana requesting ɗin core team, wanda mu ba wai ba za mu ce wa mutum wai ya ba mu Sidra, a'a. In ka zo kai mana requesting na core team a cikin tafiyar mu, za mu tambaye ka wanne irin gudunmuwa za ka biyo mutane, wanne irin gudunmuwa, saboda ba wai mu a zo a launching ɗin project ɗin mu mutane su je su ta siyarwa, a'a. Project ɗin mu mun zo ne za mu gina kamfani a shi domin ci gaban arewacin Najeriya. Mu shine taken kamfaninmu, ba wai a zo a launching ɗin project mu zo mu ringa buɗe baki cewar muna da project, project kaza namu ne, coins kaza namu ne. Mu manufar mu shine a cikin wannan tafiyar project ɗin shine an ƙirƙiri project, an yi tokenizing ɗin project, to yaya za a yi a zo a ringa siye da siyarwa, a ƙirƙiran mai marketplace da sauran abubuwa? Ya za a yi a sauwaƙe wa manoma? Ya za a yi a kawo manoma sauƙi? Ya za a yi a kawo manoma ci gaba? Ya za a yi manoma su samu sauƙi da salama? Ya za a yi? To mu kawai aikin mu kenan. Kuma ya za a yi mu haɓaka harkar noma? Ya za a yi mu kawo kayan zamani? Ya za a yi mu fito da wasu fasahohi mabambanta wanda zai saka manoma su samu sauƙi wurin irin masu kiwo da kuma manoma? Aikin kamfani kenan. Da kuma yaya za a yi mu ringa producing ɗin abu idan an je an yi noman, ya za a yi mu zo mu ringa juya abun ya zamanto an zamanantar da abubuwan da aka yi na ci, domin mun san cewar abubuwan da ake shigo mana da shi, kaɗan daga cikin wasu abubuwan da ake kawo mana da su kamar akwai irin alamar abubuwa wanda za su cutar da garkuwar ɗan adam da sauran abubuwa. To amma mu wannan mu namu ne, mun sani cewar domin mutane muka zo za mu yi shi, kuma domin ci gaban Najeriya da ci gaban Afirka da ma duniya baki ɗaya. Don haka za mu saka ido ne akan cewar mu ga menene za mu kawo shi domin inganta lafiyar mutane. To taken wannan kamfani kenan na Quantum Agricultural and Financial Technology. Ɗan uwa, daga naku a kodayaushe Muhammad Sani International, the Quantum Researcher. Na gode.